Lale marhabin izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Asiri ya fara tonuwa da sojoji suka yi ram da masu taimakawa 'yan garkuwa da mutane. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha North Media 24. Sai a gyara zama domin aji cikakkun labarin. Sojoji sun yi nasarar cafke wasu da ake zargi da laifin ɗaukar nauyin ta'adin 'yan bindiga a jihar Kaduna. 'Yan rundunar Operation Hadarin Daji sun kama mutane biyu za su cire maƙudan kuɗi a wani banki a garin Zaria. Daraktan harkokin yaɗa labaran soji ya ce suna neman wanda ake tunanin yana taimakon 'yan bindigan. Dakarun Operation Hadarin Daji sun kama wasu mutane biyu da ake zargi suna taimakawa 'yan bindiga da masu garkuwa da jama'a a Kaduna, kamar yadda rahotanni daga Daily Trust da ma sauran jaridu suka bayyana a ranar Alhamis. An kama waɗannan mutane ne a garin Zaria a jihar Kaduna. Jami'an soji sun shaida cewa suna neman wani mutum mai suna Alhaji Abubakar bisa zargin shi yake ba miyagun 'yan bindiga taimako na harkar kuɗi. Daraktan harkokin yaɗa labarai na gidan soji, Manjo Janar Musa Ɗanmadami, ya yi wannan bayani da yake jero nasarorin da sojoji suka samu a watan Satumba. Janar Musa Ɗanmadami yake cewa sojojin sun kama mutanen nan biyu da suke alaƙa da Alhaji Abubakar a wani banki da ke PZ a Zaria za su cire kuɗin. Premium ta rawaito ta ce sun zo bankin ne mutane biyun da niyyar cire har miliyan 14, yayin da dubunsu ta cika. A ranar 15 ga watan Satumba mutane da aka kama suka je bankin domin cire kuɗin fansa da ake zargin an tura a asusun mutumin da ake nema ido a jallo. Babban jami'in sojin yake cewa jami'an tsaro suna bincike domin damƙo wannan mutumin da duk masu hannu wajen taimakawa 'yan ta'adda a faɗin jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Legit NG Hausa ta fahimci wannan babban banki da aka ambata yana da rassa biyu a unguwar PZ. Zuwa yanzu da jami'an bankin ba su yi wata magana ba. Kamar yadda sojan ya bayyana, dakarun Operation Haɗin Kai na ci gaba da nasara akan yaƙi da Boko Haram da 'yan ta'addan ISWAP a arewa maso gabas. Janar Ɗanmadami ya ce tsakanin wannan lokaci soji sun hallaka Abu Asiya da Abu Ubaida Qaid a yankin Farisu da ake shirin aje Sambisa. Jama'a, duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da North Media 24 sai wani lokacin Allah ya kai mu. A huta lafiya.